Duk wani ɗan APC wanda ya san gaskiya ya yi domin Allah, ya san ihun ka banza ne suka yi, farfaganda ce ta siyasa, babu abun da uwayen gidansu na tsinana musu. Cikin talauci suke, cikin yunwa suke, suna cikin tashin hankalin rayuwa gaba ɗansu za a ga sola mai sun yi ɗan waya gaba ɗaya ana sha musu rigunansu. Ita ce magana ta gaskiya. Wai magana ka ce an gwangwaje su da shanu da raguna, ka gani? Ka dai gani rubuce ko? To abin da naka so ka gane, ko in ce al'umma su gane, su alƙalumman rubutu kana fa amfani da alƙalumman ka ka rubuta abun da kake so. Kamar yadda a Hausawa ke cewa alƙalami abun rubutun sharri kuma alƙalami abun rubutun alkhairi.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farar Aniya Laya. Shirin Farar Aniya Laya dai shirin ne da jaridar wato kafar watsa labarai ta Fara'a TV ke ɗaukar nauyin kawo muku, kuma shiri ne wanda take gabatarwa. Haka kuma wannan shiri shirin ne da kan zagaya lunguna da saƙunan 'yan siyasa ciki da wajen jihar Zamfara da Arewa da ma Najeriya da baki ɗaya domin ganin irin wanne da ake turawa a fagen siyasa a Najeriya. A cikin shirin na yau, har yau dai muna tare da Babangida Esmera, wanda aka fi sani da Bazamfare Bawan Allah. Muna yi maka barka da zuwa.
Yawa barka.
Esmera, muna ganin 'yan jam'iyyar adawa wato suna yi muku dariya kasancewar ganin sallah ta kusanto, amma har yanzu babu wani abin da wato gwamnatin ta yi muku, duk da yake ana ganin ku ne na gaba-gaba wajen yaɗa manufofinta da kudurorinta, a daidai lokacin da masu hamayya da ku duk da ba jam'iyyar su ba ita bace akan wato wannan mulki, amma ana gwangwaje su da raguna da shanu da kuma kayayyakin more rayuwa domin ganin cewa an yi sallah a cikin jin daɗi. Shin ko kuna ganin kamar wato wannan furuci kawai 'yan adawa suna muku shi ne kawai ɗan su biyu ne za su ci?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko wato kasan akwai abun da Hausawa suke cewa ihu bayan hari. To shi ihu bayan hari wato abu ne wanda ya alakantu da wata Hausa halala wata Hausa da suke cewa wato borin kunya da kuma naɗa tabarmar kunya da hauka aka naɗe ta. Duk wani ɗan APC wanda ya san gaskiya ya yi domin Allah, ya san ihun ka banza ne suka yi, farfaganda ce ta siyasa, babu abun da uwayen gidansu na tsinana musu. Cikin talauci suke, cikin yunwa suke, suna cikin tashin hankalin rayuwa gaba ɗansu za a ga sola mai sun yi ɗan waya gaba ɗaya ana sha musu rigunansu. Ita ce magana ta gaskiya. Wai magana ka ce an gwangwaje su da shanu da raguna, ka gani? Ka dai gani rubuce ko? To abin da naka so ka gane, ko in ce al'umma su gane, su alƙalumman rubutu kana fa amfani da alƙalumman ka ka rubuta abun da kake so. Kamar yadda a Hausawa ke cewa alƙalami abun rubutun sharri kuma alƙalami abun rubutun alkhairi. Da alƙalami za ka amfani ka yi ma ƙarya kwaskwarima, ka lulluɓe ta da farin ƙyalle kamar da ita gaskiya. Kuma da alƙalami za ka amfani ka dibi gaskiya ka lulluɓe ta, ka mata kwaskwarima, ka lulluɓa mata baƙin ƙyalle ka yaɗa ta a matsayin ƙarya. Wanda kuma shi ake kira angulu kan zabo. Wanda angulu kan zabo ma'ana abun da ake yaɗawa daban, amma kuma gaskiya abun da ya faru ko yake faruwa daban. An ɓoye gaskiya, ma'ana ana yaɗa ƙarya. Shi yasa har koyaushe nake ba 'yan uwanmu 'yan social media, 'yan uwanmu mawaƙa, 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya, 'yan uwanmu masu yaɗa manufofin 'yan siyasa da cewa Su yi ƙoƙari su rinƙa samun ra'ayul aini, suna ba da hujja ta ilimi ta gaskiya, wanda yanzu wasu da sun zo suna cika mu da ƙarya. Suna ce wai jagora ya raba tirela ko 300 da nawa komi jihar Zamfara guda nawa ce. Sannan tirelolin gare mu dai muna ji, muna ji, muna gani, ba mu ga wucewarsu ba, ba mu ga ta inda aka kai su ba, ba mu ga kasuwannin da an ka shiga an kayo siyayya wa'annan tireloli ba. To daga ina suke? In daga wajen jihar Zamfara an hasa wasu, to za a ga tireloli na shigowa suna kawo kayan nan. Babu su, ƙarya ce, yarhe ne, gaba ɗaya maganganu ne na banza. Amma kaya sun raba waɗanda suka iya, inda sun tsaya ga haka, in tirela guda ka raba, ka ce ka raba tirela, in ka raba ƴan ƙurƙura ce ka raba ƴan ƙurƙura, in gwab guda ka raba ta dabbobi ce ita ka raba. Amma tirelolin nan ƙarya ce, yarfe ne, ba su iya ba mu talaka irin waɗannan kayan. Sannan yanzu mun hago suna yaɗa farfaganda, suna cewa wai ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wai zai raba rago 4,860. Sharhabilu sunan wani Sharhabilu abu yake ko Zubairu. Wato alhaji ƙarya ce tantagare ta tsura ta tsaba ta tsagaronta. Sannan sun ka ce kuma zai raba kuɗi naira miliyan 390. Abin da na so ha gane, ko da yana kan gwamnatin jihar Zamfara bai iya raba musu waɗannan kayan ba. Lokacin da yaka iya yin duk bata kalar da ya so, lokacin da yaka iya yan ɗebe-ɗeben shi ta kowane ɓangare, bai iya raba waɗannan kayan ba, ballantana yanzu da ke ministan tsaro. Sannan yau sallah so inda rai da lafiya sauran kwana uku huɗu ran na biyar. To ina kwamitin da za su raba kayan? Ina ne kwamitin na taro domin raba ma local government nasu? Su wane ne 'yan kwamitin? Sannan ina kayan da za a raba? Idan su kuɗi sutura ne, tsaraici ne, ba a iya ɗaukar su a tura a ce ga su, sai dai a gan su a rubuce. To su dabbobin sutura ne, tsaraici ne, su ba a ɗauke su aka turo ba. Wasu 'yan tsirarun raguna ne da sun ka turo bi kenan ya ɗan raba guda 13 ne ko nawa ya raba. Don mu in kai alheri za mu faɗi bike ya raba, amma ba yadda sun ka faɗi ba. To kaga biken ma ya hi shi ministan tsaron da suka ci amfani ga al'ummar tasu ta APC, don shi ya raba kuma al'umma sun gani sun amfana, ko kwara guda baya ba mutum guda. To alhamdulillah mutum guda nan zai yi laya kuma ibada ce zai yi ta Allah, Allah saka mai da alkhairi. Sannan mu da suka cewa ba a ba, muna gaya musu hayya wajiya, mu 'yan jam'iyyar PDP alhamdulillahi dukkaninmu kusan 99% all out of 100 muna da sana'o'in da muke, wanda mu ke ma taimaka wasu ƙananan 'yan siyasa namu na jam'iyyar PDP, da wasu ma 'yan APC na cikinsu suna kata, suna ihu, suna kukan ba su da mu ka taimaka musu. Alhamdulillah muna da sana'o'inmu kuma su kansu sun sani. To saboda haka mu iyayen gidanmu ba su damu da ba su ma shiri da wanda suka ma alheri yana yaɗa. Wasu wasu ne daga cikin alhairan waɗanda ba mu iya hankuri su ne muka ɗauka muna yaɗa. Wannan ba su sanin an ba mu ko ba a ba mu ba, sirri ne. Amma mu 'yan Allah su da mun tabbatar za mu yi sallah cikin walwala, cikin farin ciki, cikin nishaɗi. Kuma mai daraja gwamna da suke ta ƙoƙarin kushewa da ɓata da yi baƙin fenti, ya fi iyayen gidansu, ya zarce su, ya fi su quality, ya fi su exposure, kuma ya fi su tausayi da jinƙan talakawan jihar Zamfara. To alhamdulillahi gwamna Dauda Lawal Dare hamshaki ne, gwarzo ne, zakara ne. Saboda haka mutum ne, gwamna ne irin wanda jihohi da yawa a Najeriya idan za mu yi masu tayan musaya, wallahi ba su shawara da kowa za su tankaɗo mu da ƙiyar gwamnan sunan su an shi namu.
Wato an ce gwamna wato ya saki 'yan siyasa, ma'ana waɗanda yanzu yake ɗaukar mukamai ya ba su daban-daban, misali ma na baya-bayan nan mukaman da aka raba. An zargi cewa waɗanda aka ɗauki waɗannan mukamai aka baiwa ba ainihin 'yan siyasa ba ne, a'a, an ɗauko su ne daga wasu wurare an ɗauki waɗannan mukaman aka ba su. Shin me za ka ci akan wannan?
Wato ka san wani abu, ina so su gane cewa akwai 'yan siyasa nagari masu amfani waɗanda ke gyara jam'iyya kuma waɗanda ake iya cin zaɓe da su. Akwai 'yan siyasa gurɓatattu Masu manyan riguna waɗanda cikon wuri ne, ba a cin zaɓe da su, kuma riƙe su aikin banza ne. Hausawa sun ce idan gemin ɗan uwanka ya kama, ka yayyafa mana naka ruwa. Idan kuma kai na da gashi ake cewa komi, ka lalaba na haka ji. Idan kai na da nama ko ka lalaba naka ka ji. Wato abin da ba su gane ba shine mai daraja gwamna ba fa ya saki 'yan siyasa ba ne. A'a, mai daraja gwamna ba yana so ya yi irin haukar da iyayen gidansu na yi a baya ba ne ta ba su ruwa. Sun ka ɗungumo ɓangarora fiye da guda 100, kowane sai kaga sun yi 5%, 2%, 10%, wani ma 0%. Kuma sun ka kasa gamsar da kowane ɓangare, kuma sun ɗauki komai sun walaƙanta, sai ya zamana babu gehen da an ka gamsu ko an ka amfana, sai ya zamana gaba ɗaya sun lalata komi, sun kashe komi, sun mai da jihar baya, sun jiha ta doguwar sumar da in ba jajirtaccen gwamna mai ilimi da hikima da basira da fikira irin Dauda ba, wallahi Zamfara har abada ta mutu kenan, muguwar mutuwa mututus. To saboda haka shi ba 'yan siyasa ya saki ba. Yanzu bari in ma misali, ka tuna lokacin Mahmud Aliyu Shinkafi, wallahi duk Zamfara ba a taɓa gwamnan da adda 'yan siyasa irin shi ba, ko an taɓa? Kai da ɗan jarida ka sani, ba a taɓa gwamnan da ya tara gungun 'yan siyasa irin Mamuda ba. Yana da 'yan siyasa, amma an ka zo an ka mishi rafkar kaɗan makaho lokaci guda an kakkaɓe shi, an ka mai da shi tarihi, saboda ya saki talakawa, ya saki abubuwan da ya kamata ya yi. Mamuda nagari ne, mun yaba mishi, yana da kyakkyawar zuciya, saboda lokacin da ya ɗauko da ba a samu gurɓatattun 'yan siyasar da ya jawo ga jiki sun ka lalata siyasar shi ba, Mamuda zai kai labari. An ka zo lokacin Mr. Sinafa, gwamnan da ya shuɗe baya, ya rungumo 'yan siyasa, ya saki duk ainihin 'yan siyasa na gari masu iya taka rawar gani a ci zaɓe, ya sake su, ya watsa musu ƙasa ga ido. Lokacin da too late to cry when the head is cut off, ya jawo su, su kuma sun kamar irin yaudarar da yamma sun kai angulon kan zabo, sun ka buga mai antifati. To sai ka auna, riƙe gurɓatattun 'yan siyasa yana haifar da ɗaya mai ido ga shugaba, amma ka riƙe talakawa, ka riƙe 'yan siyasa na gari, to za ka kai labari, za ka ci zaɓe. Gwamna ya riƙe talakawa, ya riƙe 'yan siyasa na gari masu iya taka rawar gani a ci zaɓe. Menene taka rawar gani? Masu iya taimakon al'umma, masu iya faɗa al'umma gaskiya, masu iya riƙe amana gwamnati da ta al'umma. To alhamdulillahi, salon mulkin gwamna Dauda shine irin salon mulkin da ake yi a samu farin ciki, a samu ci gaba, a samu kawo tsarin da ya dace. Duk gwamnonin da suka shuɗe baya, ko su aka tambaya tsarin da wannan gwamna ke yi, sun san tsari ne babban tsari, irin tsarin da ƙasashen waje, ƙasashen da suka samu ci gaba suka yi shi. Nan Najeriya kusan lokal lokal ɗin gwamnonin da aka samu ba su saba irin wannan tsarin ba, su san shi ba. Amma shi saboda gogewa da iya siyasa da kuma tunani da ilimi ya kawo wannan tsari, kuma alhamdulillahi tsarin nan yana amfana al'umma kuma zai ci gaba da amfana al'umma.
Bari mu dawo ɓangaren cikin gida, wato in cikin gida ana nufin wato ainihin cikin jam'iyyar ku ta PDP. Har yanzu mutane suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan abin da ya shafi cewa gwamnatin nan kamar sun tura mota ce ta baɗi su da kura. Ma'ana tsawon shekarar da an ka ɗauko kawowa yanzu ana ci gaba da ayyuka da sauransu, amma kuma su amai da su wato saniyar ware. Ana abubuwan da ya shafi gwamnati amma su ba a sawa da su. Hasali ma abubuwan da suna kashe lokacin yaƙin neman zaɓe da sauransu har yanzu gwamnati ba ta yi da su, sannan ba ta ba su ma wani abin da ya kamata a ce sun je sun bai wa magoya bayan su ba, wala Allah a cikin birni ko kuma ƙauyuka. A duk da baya bayan nan ita gwamnati ta fito ta nuna cewa mutanen da sun yi gajin haƙuri, domin idan aka dubi gwamnatin Dauda duka duka yanzu shekara ta ɗaya da wato da fara a hawa madafun iko. Shin kai ya ka kallaci abin, sannan me za ka ce a kai?
To, wato da farko ka san wasu suna yin siyasa ne bisa ilimi, hikima da kuma tunani, wasu kuma suna yin ta a jahilce.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu mutane mabambanta. Idan za ka duba, wani baƙi ne, wani fari, wani dogo, wani gajere, wani gurmu, wani makaho, wani kuturu. To sai muna ra'ayoya daban-daban, yan muna zuciya daban-daban, wanda ita zuciyar nan ita ce ke yi wa mutane jagoranci zuwa ga kowane al'amari na rayuwa, na farin ciki ko na baƙin ciki. Wato abin da kenan al'umma su gane, wagga mota, mota ce da an ka tura ta tashi kuma ta faka, kowa ya zo ya shiga an ka tafi. Sannan akwai arziki a gaban direba. Misali, gaban direban nan, direba bai ɗiba arziki haka ya watso cikin mota a ta kokowa kamar dabbobi ana tsinta ko jakkai, kaga abun bai kawo kallo ba. Amma idan direba ya samu wakili na farko ya zo ya naɗa shi, ya ce ka je layin nan na gaba ka raba musu wanga, ya kira wani wakili ya ce je layin nan na biyu raba musu kaza. To kaga layin baya gaba ɗai ana fara bawa layin gaba sai su miƙe. Yanzu saboda Allah, cikin mota ga muke, su ma cikin mota ga suke, ya za a ce su za a fara raba mu abinci, mu mu mutu? Shin mu mu haɗa mu mutu ko ba a so mu mutu? To kaga abun ya zo da hauka da rashin hankuri. To shi rashin hankuri babu abin da yake haihuwa sai rashin samun ci gaba, sai kuma rashin samun mafita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu yanke hukunci cikin hushi suna tare da na sani. Kuma Hausawa sun haɗa cewa gaugawa aikin shiɗanci. To wannan kamar direba ne mai girma gwamna, kuma ya ɗibi wakilai da za su gauraya cikin al'umma a saka ma kowa da alheri da ikon Allah. Kuma sun fara da sahu na farko, don na tabbata cikin sahu 100 yanzu sun wuce sahu na 30, sun wuce na 40, sun ma wuce na 50, sun wuce na 60. To in Allah ya so ya da 'yan sahun da na rage ba su da yawa. To ina ba wa al'umma, ina aron bakin mai girma gwamna in ci mishi albasa, su yi haƙuri, su ƙara haƙuri. Mai girma gwamna bai mance da kowa ba, kuma da ikon Allah mai girma gwamna zai taimaki kowa. Duk wanda ya wahala cikin tahiyar ga, da ikon Allah zai ci amfanin wannan tafiya. Saboda haka mai girma gwamna zai saka ma al'umma da alhairai. In ka ji an ce alheri, abu guda ne, alhairai. Kuma daga cikin sakayyar, jama'a su gode ma Allah ubangidanmu wanda mun kamala ma baya, wanda mun kai siyasa don shi, wanda mun ga tallata ma al'umma, bai kasance macuci ko azzalumi ba, bai ban muna abun haɗi ba, ya yi abun da al'umma ke ƙauna daga wurin shi. Kusan kashi 80 cikin 100 na abun da aka zaɓe shi don shi yana yi. Abubuwan da na rage irin su matsalar tsaro da sauransu, ya tsaya tsayin daka 100% yana yi. To kaga alhamdulillah, sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. Kuma idan layi na jiya, to hannu baya sai ya samu. Da ikon Allah gwamnati za ta wanye da kowa lafiya. Burin mu a martaba juna, a riƙe amana, a yau juna adalci.
To idan muka baka, duba da lokaci, muka baka sakan saka, menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, mai girma gwamna, muna kira gare ka da cewa ka daina bi ta kan 'yan adawa, duk da mun san ma baka biye musu. Duk wasu maganganu da ake yaɗawa ta farfaganda su a social media, mun san wasu kana gani, wasu ana turo ma. Ka bar su, karan bana maganin zoman bana. Mu a daidai da su, mu a irinsu, mu za mu ba su ansa ta ilimi, ta hikima, wayayye ansa, ba ta zagi ko cin mutunci ko cin amana ba. Don mu alhamdulillah, Hausa sun ce tarbiyyar da yaro ya samu daga gidansu ita ke nuna a waje. Mun samu kyakkyawar tarbiyyar da ta kamata daga gidajen iyayenmu, kuma ita muke yaɗawa, muna sai ma iyayenmu yabo ba zagi ba. To saboda haka a daina biyewa masu zage-zage da suka. Sannan ina ƙara kira ga mai girma gwamna ya ƙara dibon yiwuwar waiwaya kowane gefe da suka wahala da waɗanda suka taka rawar ganin da ta kamata, tun da har aski ya kawo gaban goshi. Ba laifi ba ne don sun yi ƙorafi, sun jawo hankali, sun yi calling attention ɗin HE. Amma a daina maganganu marasa daɗi da suka da nuna gazawar gwamnati, wanda 'yan adawa suna amfani da wannan dama suna yaɗa abubuwan domin cin mutuncin gwamnati.